Ya kyautata zama da su, rayuwar babu tabbas. Baka gane girman asara sai baka da shi. Ba wai rayuwa da iyaye ba, wallahi a yau in Allah zai damu da su na minti ɗaya a duniya, zan iya ba da duk ni'imar duniya da Allah ya min a rayuwa. Wallahi na minti ɗaya zan iya yi. Minti ɗaya Allah ya kawo min mahaifi ko mahaifi.
Alhakin iyaye baya barin mutum ya ji daɗi. Idan ka sa iyayenka baƙin ciki sai ka yi shi, in ka sa su kuka sai ka yi shi, in ka sa su damuwa sai ka damu, in ka sa su a cikin tashin hankali sai ka shiga, in ka wulaƙanta su sai iyayenka sun wulaƙanta ka. Manzo Allah ya ce abu biyu ba a bari a je lahira, da zaluncin mutane da ɗaukan alhakin iyaye. Tun a duniya Allah zai nuna maka darasi akan abin da kai. In dai kana zaluntar jama'a, to a duniya za a fara gani a kanka.
A kyautata ma iyaye, wanda duk Allah ya iyayensa suna da rai, ya zage dantse wajen kyautata musu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yardarsa a cikin sa ana samunta ne a cikin samun yardar iyaye. Saboda haka yayin da mutum yake hankolo, yake ƙoƙarin samun yardar Allah a cikin waɗannan darare, hanya mafi sauƙi gajeruwa wadda ake ce ma shortcut shine wato ka kyautata ma iyayenka a cikin waɗannan darare, kai wani abu wanda ka yi abin da ka san zaka san.